Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, barkanmu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na maraicen Juma'a, kakanin labaran duniya. A Najeriya, hukumar tattara bayanan sirri kan abin da ya shafi kudade ta ce abin damuwa ne kan yadda makamai ke kwarara zuwa ƙasar daga Libya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty ta ce ana samun karuwar yanke hukuncin kisa a wasu ƙasashe a daidai lokacin da ƙasashen Kenya, Gambia da Zimbabwe ke shirin kawo ƙarshen yanke irin wannan hukuncin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da hare-hare da Isra'ila ke kaiwa dakarun kiyaye zaman lafiya a Lebanon, inda ta ce hakan karan tsaye ne ga dukkan ko kuma ayyukan jin kai a ta duniya. To, ga labaran daki-daki. Hukumar tattara bayanan sirri kan sha'anin kuɗi a Najeriya, NFIU, ta nuna damuwa kan yadda makamai ke kwararowa cikin Najeriya daga ƙasar Libya, wanda ta ce shi ke ƙara ta'azzara matsalar tsaro a ƙasar. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugabar hukumar Hafsat Abubakar Bakari ta bayyana hakan lokacin da ta jagoranci wata tawaga a wani taro da cibiyar kula da kamfanoni masu zaman kansu ta ƙasa da ƙasa ta shirya a birnin Washington DC na ƙasar Amurka. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Sani Tukur ya fitar, an ruwaito Bakari na danganta ta'azzarar matsalolin tsaro na cikin gida a Najeriya da kwararar makamai daga ƙasar Libya. Hajiya Hafsat, wanda ta ce Najeriya ba ta buƙatar matakan wucin gadi a yaƙin da take yi da ta'addanci, ta yi kira da ɗauki matakai masu ɗorewa. Ta jaddada buƙatar ƙara azama a dabarun yaƙi da halasta kuɗaɗen haramu da Najeriya ke yi wajen cimma muradun kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a yankin Sahel ta hanyar shigar da kamfanoni masu zaman kansu domin kaiwa ga gaci.
To, gaida Ahmad Abba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa dillalan mai damar sayan man fetur kai tsaye daga matatar Dangote ba tare da ta bi ta hannun kamfanin NNPCL ba. Wannan nema ya tabbatar da jita-jitar da ake cewa kamfanin man Najeriya ba zai sake zama kamfani ɗaya tilo da ke ɗaukar mai daga matatar Dangote ba. A wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a, ministan kuɗi kuma shugaban kwamitin aiwatar da shirin sayan ɗanyen mai da naira, Wale Edun, ya ba da ƙarin bayani akan yadda za a fara hada-hadar. Gwamnatin Kamaru ta haramta wa kafafen yada labarai na ƙasar wata muhawara kan rashin lafiyar shugaba Paul Biya, wanda shine na biyu mafi dadewa a nahiyar Afirka, a daidai lokacin da raɗe-raɗi ke yawaita cewa mai shekara ta 91 wanda ya shafi shekaru 41 yana mulkin ƙasar na fama da matsanancin rashin lafiya kuma har ya sheƙa barzahu. Cikin wata wasiƙa da ya aikewa gwamnonin jihohin ƙasar 10, ministan cikin gidan ƙasar Paul Biya Atanga Nji ya ce tattaunawar rashin lafiyar shugaban babban laifi ne da ya shafi tsaron ƙasa. Don haka gwamnoni su ɗauki matakin da ya dace kan duk wata kafa da ta saba umarnin. A daren jiya ne gwamnatin Nijar ta fitar da wata doka ta soke takardun zama ɗan ƙasa ga wasu mutane tara da ta zarga da cin amanar ƙasa ta ta'addanci, sannan kuma zagon ƙasa. Daga ciki akwai janar-janar biyu, tsohon madugun 'yan tawaye da wasu a watan na tsohuwar gwamnati. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Matakin dai bai zo wa mutane da mamaki ba, kamar yadda Salisu Mamman ke cewa.
Tun da gwamnati ta yi lissafi ta gane cewa waɗannan mutanen suna ba da gudunmuwa wajen yamutsa ƙasa, ta amshe musu takardar 'yancin zama 'yan ƙasa, abu ne mai kyau, kuma zai zama izina ga wasu nan gaba su kiyaye domin su daina.
Sai dai a ta bakin Muhammadu Sani Kaso, soke takardar zaman ɗan ƙasa abu ne mai girma.
Mu dai babban watan da za mu ya kasance babu wani bita da kulli da ake yi na daban, ya kasance da abin da aka yi in za a yi ne saboda matsalar ƙasa, saboda ci gaban ƙasa. Ga mutanen da aka yi babanya da mamanya da kowa na ya shi aka yi a cikin ƙasa, amma a waye gari an shi mai takardar zama ɗan ƙasa, abu ne mai girma ƙwarai.
A nasa ɓangaren, Ali Malam Sanusi mai sharhi ya ce wannan mataki bai da wani tasiri ga waɗanda tuni suka bar ƙasar.
Ba a mai da gayya da hushi, a yi dabara a samu a sayo su cikin ƙasa, a kamo su shigo ƙasa, kuma duk abin da doka ta tanada na laifin da suka yi a cikin ƙasarsu a musu hukunci. Suna waje ko suna da nationality ko ba su da nationality, a can suke zamani. Kenan wanda suka ba su wannan mazauna ba wani hukuncin da za su musu.
Wani da ya buƙaci a saka sunansa a cikin 'yan uwan wanda abin ya shafa Cewa ya yi.
Shi ma kuma ya diba a matsayin shi na baban ƙasa, ya tausaya ma mutanen, ya gani in akwai yana za a yi a kirawo su su zanna. Tunda 'yan Nijar ne sun ma Nijar aiki, in gwamnati na ganin suna iya jawo kansu ta wata hanya, su zo su zanna a maida masa takardar su ƙasa.
Duk da cewa dokar ta wucin gadi ce, akwai alamun za a ƙara sunayen wasu mutanen daga baya tare da sa wasu su yi taka tsantsan. Shamsiyya Haruna, RFI Hausa.
To za mu koma Najeriya, inda rahotanni ke cewa mazauna gabar tafkin Chadi sun shiga cikin rudani sakamakon yadda mayaƙan Boko Haram suka yi wa wasu masunta guda takwas yankan rago. Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
'Yan uwa da iyayen waɗanda aka hallaka ɗin sun bayyana cewa mayaƙan sun yaudari masuntan ne, inda suka nemi hanyar su da za su je kogi za su biya su, to amma bayan isar su bakin gabar kogin sai kawai suka kame suka ɗaure su kuma suka yi musu yankan rago. Kwana guda ba a ji ɗuriyar su ba sai aka bi baya inda aka same su a cikin jini har gawakin nasu sun fara kumbura. Malam Isiyaku Matiri a garin Bagana ɗaya daga cikin iyayen masuntan da aka hallaka.
Wannan yaranmu da ake kashewa kai da kai, saboda yaran ma sun fita wajen aiki, mutanen sun kawo mana yaro 11 an yi musu yankan ragon, ya ta damuna hankali har ya zamanto mu dai masunta a nan bakin Chadin nan yanzu rayuwar mu ta zan kamar dabbobi.
Waɗannan hare-hare dai na ci gaba da zama barazana ga al'ummar da ke yankin Baga, inda mutane suka fara ƙaura zuwa wuraren da ke da sauƙin matsalolin tsaro. Masana tsaro kamar Malam Ahmadu Musa na ganin in gwamnati bata ɗauki matakai da suka kamata ba, za a mayar da hannun agogo baya.
Nasara da akwai shi, yanzu kuma gaskiya muna gani ya dawo gidan jiya, saboda in gwamnati ba ta yi saurin ɗaukan mataki na gaggawa ba, har yanzu muna cikin tsaka mai wuya.
Su kuma masharanta kamar Malam Ɗanladi Suleiman na ganin cewa rashin magance waɗannan hare-hare ka iya haifar da koma baya ga tattalin arzikin ƙasa.
Tattalin arzikin Najeriya, tattalin arzikin yankin nan da kuma Borno gaskiya zai ja baya fiye da yadda kake tunani. Domin yanzu haka mutane sai fitowa suke daga yankin Baga, kuma kowa yana cikin tsoro, kuma wannan harkan noma da harkan kifi nan kaga ya tsaya kenan.
Ya zuwa yanzu dai jami'an tsaro ko gwamnatin jihar ba su ce komai ba kan waɗannan hare-hare da ake samu a wannan lokaci, inda ƙoƙari ji daga gare su ya ci tura. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Al'ummar ƙasar Chadi na fuskantar barazana sakamakon yadda ruwan da ya taru a yankunan su sakamakon ambaliya bai ida janyewa ba har zuwa wannan lokaci. A daidai inda kogunan Chari da Logone suka haɗu, mazauna babban birnin ƙasar N'Djamena suna ta shan fama da raɗaɗin ambaliyar da ta taho sakamakon mamakon ruwan sama da aka yi. Rahotanni na nuna yadda 'yan tawayen Abzinawa da ke ƙasar Mali suka samu horo da jirage marasa matuka daga Ukraine, inda suke amfani da su wurin kai hare-haren watan akan dakarun sojin ƙasar da kuma sojin hayar na Wagner. Karibullah Abdulhamid na Madobi yana ɗauke da ƙarin bayani.
A 'yan watannin baya-bayan nan 'yan tawayen Abzinawa a ƙasar Mali na amfani da makaman da suka samu daga Ukraine wurin yakar sojin ƙasar tare da ƙaddamar da hare-hare kan sojin hayar Rasha na Wagner. Amfani da makaman ya ƙara fitowa fili, musamman yadda 'yan tawayen ke alfahari da irin kisan gillar da suka ce sun yi wa sojojin. A 'yan makonnin nan duk wani harin jirgi mara matuƙi da 'yan tawayen suka kai ana watsa shi a kafafen sada zumunta, kuma masu goyon bayan 'yan tawayen na murna da kuma rubuce-rubuce da ke nuna yadda suke gadara da irin ƙarfin ikon kai hare-hare ta sama da suke da shi, kamar yadda sojin Mali da na Wagner ke yi. A safiyar ranar 4 ga watan Oktoba, wasu ƙananan jirage marasa matuƙa suka yi ruwan wuta kan sansanin soji na Mali da ke Gundam a yankin Timbuktu, inda gidajen sojin Wagner yake, kuma a cewar su sun hallaka tara daga ciki. A cewar 'yan tawayen, sun hallaka sojin hayar Rasha na Wagner 84 tare da hallaka sojin Mali 47 a jerin hare-hare daban-daban da suka kaddamar a baya-bayan nan.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wasu alkalman ƙungiyar Amnesty International sun nuna karuwar yanke hukuncin kisa a kotunan Afirka da akalla kashi 66 cikin 100 a daidai lokacin da ƙasashen Kenya da Zimbabwe da kuma Gambia ke shirin kawo ƙarshen yanke waɗannan hukuncin. Ko da yake alkalman sun ce akwai ƙarancin aiwatar da hukuncin, inda a Najeriya kaɗai ake da fursunoni 3,650 da ake dakon watan aiwatar musu da hukuncin kisa. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Daidai lokacin da kiraye-kiraye ke ci gaba da Yawaita bayan bikin ranar yaƙi da aiwatar da hukuncin kisa na duniya da ya gudana a jiya Alhamis, ƙungiyar Amnesty International ta ce ana ganin karuwar yanke hukuncin kisan a ƙasashen kudu da Saharar Afirka, duk da cewa nahiyar gabaki ɗaya bata yi shura wajen zartas da makamancin hukuncin ba, in banda Somalia da ke kan gaba wajen aiwatarwa. Amnesty International ta ce daga bara zuwa bana an ga karuwar yanke hukuncin kisan da kashi 66 daga mutum 298 zuwa mutum 494. Ƙungiyar ta bayyana cewa ƙasashen Afirka 10 su ne kan gaba wajen yanke hukuncin na kisa, inda mutanen da Ghana ke zartar su makamancin hukuncin ya karu daga 7 a bara zuwa 10 a bana, sai Mali daga mutum 8 a bara zuwa 13 a bana, kana Najeriya da jimillar mutum 246 daga mutum 77 a bara. Amnesty International ta ce zuwa yanzu ƙasashen Afirka 24 cikin 53 sun dakatar da yanke hukuncin na kisa.
Masu shigar da kara a Afirka ta Kudu sun ce ba za su ci gaba da tuhumar shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ba bisa zargin karkatar da kudade da kuma alhamundahana da suka shafi satar dalar Amurka miliyan 4 da shekarar 2020 ba tare da adanawa, watan inda ya adana a gidan gonarsa. Aisha Shehu Kabara tana da ɗauke da ci gaban labarin.
Wani tsohon jami'in leƙen asiri ne ya shigar da ƙara akan Ramaphosa da zargin aikata laifuka biyo bayan kutsa kai cikin gonar tasa. Yana mai zargin shugaban ƙasar ya aikata ba daidai ba wajen ƙoƙarin ɓoye wasu kuɗaɗe da aka sace da suka kai dala miliyan 4. Bayan wani bincike da sashen 'yan sanda na musamman na lardin ya gudanar, mai gabatar da ƙara bai gurfanar da kowa a gaban kotu ba, duk da irin fatan nasarar da mai leƙen asirin yake da ita akan shaidun da yake da su. Sama da bayanai 150 aka samu a binciken, kamar yadda kakakin hukumar shigar da kara ta ƙasar ya shaidawa tashar Newsroom Africa, yana mai cewar shaidar da masu gabatar da kara suke da ita kuma suka gabatar a gaban kotu ya sanya dole ba za a ci gaba da shari'a ba. A yawancin lokuta akan zargi shugabannin ƙasashen Afirka da zargin cin hanci da rashawa da badakala akan dukiyoyin ƙasashen da suke jagoranta, sai dai a ƙarshe ba a ganin hukuncin da ake yanke musu.
To, labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi tir da jikkata dakarun wanzar da zaman lafiya biyu na Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila ta yi a yayin harin da ta kai musu a kudancin Lebanon. Lamarin ya auku ne a jiya Alhamis bayan da ɗaya daga cikin tankokin yaƙin Isra'ila ya kai hari kan hedkwatar rundunar wanzar da zaman lafiya mai dakaru kimanin 10,000 a Lebanon. Ga kaɗan daga cikin jawabin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya.
Obviously, I condemn the fact that there were
Ina yin Allah wadai da harin da aka kai wa harabar hedkwatar rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya tare da raunata wasu sojoji biyu, wanda hakan ya saɓawa dokoki na ƙasa da ƙasa. Dole ne dukkanin ɓangarori da ke rikici da juna su baiwa masu wanzar da zaman lafiya kariya.
What we are witnessing in Lebanon.
Abin da muke gani a Lebanon na kai farmaki da manyan bama-bamai hatta daga ɓangaren Hezbollah ya yi muni, lamarin da ya janyo ƙaruwar yawan fararen hula da ke rasa rayukansu.
That are causing a dramatic number of civilians being killed.
Fassarar kalaman sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kenan. Masana sun bayyana cewa guguwar Milton ba ta yi ɓarnar da aka yi hasashen za ta yi a wasu sassa na jihar Florida ba, bayan da tun da farko ake fargabar za ta haddasa gagarumar matsalar kwatankwacin Helene a makonni 2 da suka gabata. Yanzu haka dai Amurkawa fiye da miliyan 3 ne ke rayuwa a gidajen tafi da gidanka na wucin gadi da mahukunta suka samar musu bayan da ibtila'in ya tilasta musu rabuwa da matsugunansu. Zuwa yanzu mutane 16 suka mutu a karfar guguwar Milton a jihar Florida Amurka. Marufi Alhaji Sani daga Amurka ya bayyana mana halin da ake ciki.
Guguwar nan wadda ake ce Milton ta taso wajen jihar Florida, amma ba abin mamaki ba ne ga wanda ya san jihar Florida yadda take, kama bakin teku take, baya ruwa ne, gaba ruwa ne. To duk in iskan nan ya taso, To duk abin da ke nan gaba yake da shi, kuma ba kari ba ne na farko waɗanda kamar ke wannan jihar, dama abu ne wanda sun saba da shi shekara da shekaru, ba wani magani wanda ake iya yi. A kayi yanzu dai ana nuna kamar mutum wajen guda 16 sun zama babu, kamar kuma wajen a ce miliyan 2.5 sun zama na ko da a ce mutane ne ko kasuwanci ba su da wuta. Matakan da ake iya ɗauka kuma da gwamnati ya ɗauka na Amurka, kamar an ce daman tunan da kwana 2, 3, 4, to kowa ya gudu da ran shi, kakka tsaya ka ce a'a.
Marufi Alhaji Sani kenan daga Florida a ta Amurka. To labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. To madalla, yanzu kuma lokaci ne labarin wasanni ga Nura Ado Suleiman. Barka da zuwa, Captain.
Barka da ƙoƙari, Coach Michael. To yau ake ci gaba da buga wasannin sharar fagen neman halartar gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ta AFCON, inda za a fafata wato wasanni da dama, ciki har da karawa tsakanin Najeriya da Libya wanda Najeriya ke karɓar bakunci, amma riga an fara wannan wasa. A sauran wasannin kuma akwai Tunisia da Comoros, akwai Masar da Mauritania, akwai Benin da Rwanda, sai Cote d'Ivoire da Saliyo, sai Angola da Niger, akwai Gabon da Lesotho, sai Kamaru da Kenya. Akwai kara tsakanin Senegal da Malawi, sai kuma Afirka ta Kudu da Congo. Waɗanda aka riga aka buga a cikin wasannin a yau ɗin kuma akwai wanda aka kare 1-1 kunnen doki tsakanin Mozambique da Eswatini, sai Equatorial Guinea da ta doke Liberia da ƙwallo ɗaya mai ban haushi, yayin da Madagascar ita ma ta doke Gambia da ƙwallo ɗaya mai ban haushi. Aka tashi kuma canja ras babu ci tsakanin Zambia da Chad.
Za ka yi magana. Ba dan yadda ƙwallon ƙafa ta canza ba, da sai mu ce wasan Najeriya da Libya ko cin farfesu sai ya fi shi wahala.
Sai ya fi shi wahala ba. To amma kuma yanzu ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
Kwarai kuwa, ai al'amura sun canza.
Kwarai kuwa. To sakamakon wasannin jiya kuma na sharar fagen da aka buga, daga ciki Burkina Faso ta lallasa Burundi da kwallaye 4-0, sai kuma Ghana da Sudan da aka tashi can jaras. Algeria ma wankan jego tewa Togo da kwallaye 5-1. To a wasannin sabuwar gasar Nations League ta ƙasashen Turai kuwa, Bosnia za ta buga da Jamus, sai Hungary da Netherlands, yayin da Turkiya za ta kara da Montenegro, sai Slovakia da Sweden, sai Czechoslovakia ko wato Czech Republic kenan da kuma Albania. Ai da Hassan na so in ce shi ma ya isa ya ce Czechoslovakia ɗin, na san ba zai iya ba. To a jiya an kara tsakanin Ingila da Girka, kuma Ingila ta yi rashin nasara da kwallaye 2-1, yayin da Faransa ta lallasa Isra'ila da kwallaye
Ba su da Onana, ballantana mu ce an nana musu.
A ba su da Onana, amma da an nana da an ƙara nana musu kenan. To Italiya da Belgium dai 2-2 suka tashi. To idan muka je ga ɓangaren wasan tennis, wato babba da yaro da tsaffin 'yan wasa da waɗanda ludayin suke kan dawo a yanzu haka suna nan suna ta alhinin rabuwa da Rafael Nadal da suke shirin yi, domin zai yi ritaya a wasan kofin Davis da za a buga a wata mai kamawa.
Kaji manya.
Eh mana, ka san ya shafe shekaru 23 yana haskawa a wannan gasa, kuma daga cikin abin da za a iya tunawa shine wato kofunan Roland Garros guda 14 daga cikin kofuna na gasanni na Grand Slam 22 da ya shafe wannan tsawon lokaci yana lashewa kenan. Kuma ka san shi ɓangaren wannan Roland Garros din kuma kusan babu wani da ya yi shuhura a wannan ɓangaren kamar shi Rafael Nadal.
To Hassan ya riga ya ɗaga hannu, sai mu ce karakata ana mun gode ƙwarai da gaske, Nura. To Shamsiya Haruna ita ma ta shirya tsab da jaridu. Barkanki da zuwa, Shamsiya.
Ai na gaishe da Michael Kuduson.
To barka da warhaka.
In an sauka gaskiya ina buƙatar ƙarin haske game da wannan cin farfesu da kace.
Zai wasan Najeriya da Libya ya kamata ya fi shi wahala ba.
To a gaishe da Michael Kuduson. Wato Michael, zamu faro ne da jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya.
Na'am.
Ita wannan jarida ta wallafa wani labari da ke cewa ambaliyar ruwa ya shanye yankuna sama da 60 a ƙaramar hukumar Abaji da ke jihar Kogi. Wato shugabar ƙungiyar al'ummar yankin, Farfesa Joy Ede Okojie, Ta bayyana buƙatar kai musu ɗauki da kayan agaji domin rage raɗaɗin asarar ambaliyar da ta haifar.
A lalle suna matuƙar buƙatar ɗauki.
Kusan gidaje kana hango kawai, ya za a ce, Yadda ka san fili haka shi ruwan yayi wa gidaje.
yadda ka san fili.
Kusan yankuna da dama abin da suke cewa sai dai a shiga da kwale-kwale. Kuma hakan ta sanya ita wannan shugabar ƙungiyar ta roƙi hukumomi da ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi da su yi gaggawar taimakawa wato mutanen da abin ya shafa, la'akari da cewar shi kasan ambaliyar ruwa yakan zo da cututtuka da sauransu.
Sosai, da kwalara da sauransu.
Da kwalara da sauransu. To bari mu je ga jaridar wato Washington Post da ake wallafawa a ƙasar Amurka. Ta ce wata tawagar masu bincike ta gano ƙasusuwan jikin mutum a dutsen Everest da alama na wani mutum ne.
Wani ya je ya makale dai kenan.
Ya makale, kuma an ɗauki kusan shekaru da dama tunda ya ɓace ne a ƙoƙarinsa na kai ƙarshen wannan dutse shekaru 100 ma fa da suka gabata. Wato kaga an daɗe ana
An daɗe ana wannan karambani gaskiya.
To sauyin yanayi dai abinda masana suka ce na haifar da raguwar dusar ƙanƙara a kusa da tsaunin Himalayas, abinda ke ƙara tono gawakin mutanen da suka mutu a ƙoƙarinsu na hawa ƙololuwar dutsen mafi girma a duniya.
Kuma kin ga tunda akwai ƙanƙara zai wuya su lalace.
Zai wuya su lalace. Kuma wato shi wannan mutumin da ya ɓace mai suna Andrew Ivan ɗan Birtaniya ne, ya ɓace a 1924. Kaga ya cika shekaru 100 kenan ana neman sa, tare da kuma abokinsa mai suna George Mallory, yayin da suka yi ƙoƙarin zama mutane na farko da suka kai ƙarshen shi wannan
Watan a lokacin nan ɓacewa suka yi ɓata.
Aka neme su aka rasa. To shi dai wancan abokin nashi an gano gawar shi kusan shekaru 60 da wani abu da suka gabata. To sai dai shi wannan ana ta neman gawar, amma sai yanzu aka gano ta. To bari mu je ga wato jaridar Africa News da ta wallafa labarin da ke cewa alƙalman wasu alƙalma na ƙungiyar Amnesty International sun nuna ƙaruwar yanke hukuncin kisa a kotunan Afirka da aƙalla kashi 66. Wato rahoton na Amnesty ya ce ana ganin karuwar yanke hukuncin kisa a ƙasashen yamma da Saharar Afirka, duk da cewa nahiyar baki ɗaya ta yi shuhura wajen sartas da makamancin hukuncin. A cewar Amnesty, daga bara zuwa bana kaɗai an ga karuwar yanke hukuncin kisa daga mutum 298 zuwa mutum 494 a bana.
Gode ƙwarai da gaske.
To godiya nake, Michael Kuduson.
To madalla, sakamakon umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na murkushe 'yan bindigar da suka addabi arewa maso yammacin Najeriya. Yanzu haka sojoji na ci gaba da kai munanan hare-hare a kan sansanonin 'yan ta'addan. Faruk Muhammad Yabo yana daga cikin 'yan jaridun da suka ziyarci yankin arewacin Sokoto da ke fama da wannan matsalar tare da ƙaramin ministan tsaro, kuma ga rahotonsa a kai.
Ƙarar jiragen yaƙin sojin Najeriya masu lugudun wuta a maɓoyar 'yan ta'adda kenan a lokacin ziyarar da ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle ya kai a ƙananan hukumomin jihar Sokoto uku, wato Isa da Sabon Birni da kuma Gwaranyo, domin ƙarfafawa sojoji. Tun bayan tarewar manyan jami'an tsaro a jihar Sokoto, bayanai sun tabbatar da yadda 'yan ta'adda ke ƙara fahimtar yare da sojin Najeriya ke musu magana da shi.
Tun lokacin da aka kashe wannan Haliru Sububu, to gaskiya an fara samun inganci ga harkar tsaro.
A nan ina ɗaya daga cikin ƙauyukan da 'yan ta'adda suka tayar ne, kuma na zanta da wasu mutane da suka dawo ma gidajensu.
Ya suna malami?
Ni Abubakar.
Na'am, Abubakar, a wani ƙauye kenan?
Cohi Cohi.
Cohi ko?
Eh.
Cikin ƙaramar hukumar mulkin Isa.
Eh.
To ya muka ga garin kamar ba kowa?
Wallahi to yanayi na matsalolin tsaro.
Kai sunanka?
Sunana Alhaji Bakwaci mai goro. Eh to muna godiya dai, alhamdulillah. Lokacin mun shigo cikin wani hali yanayi, amma yanzu mun ga abubuwan dai, alhamdulillah, mun samu ci gaba yanzu.
Yanzu kun fara samun ganin
Insha Allah, insha Allah mun fara samun ci gaba. Mun ga abubuwan kuma suna taya numa, Allah shi ƙara tabbatar da alherin shi.
A yin ganawa da mutanen gundumi, ministan ya tabbatar musu da cewa infoma fa ba zai rayu ba, muddin aka kama shi to zai koma mahaliccinsa ne.
Dole daga cikin ku akwai waɗanda ke ba da bayanai na sirri ga waɗanda miyagu. To idan mutum ya san yana yi, tun yanzu ya bari, domin wallahi in mun kama mutum to zai koma ga mahalicin shi.
Wannan malami daga ƙauyen gundumin ya ce kafa musu cibiya ta soji a ƙauyen ba ƙaramin tasiri zai yi ba.
Mu da yanzu alhamdulillah.
To yayi magana akan cewa ku kauce ma wato informa.
Eh to gaskiya mu nan kan dama ba mu da su, wallahi lalura ta zama da su, abin ya isa. Ni kai na dankali na nika sai suwa, amma tsakani da Allah hasar da aka yi ta hita miliyan ga sha guda na bakin titi.
Ƙananan hukumomin yankin gabashin Sokoto sun sha fama da matsalar tsaro da ta hana su duk wata hidima ta neman abinci, amma matakin da ma'aikatar tsaron Najeriya ke ɗauka na kaiwa 'yan ta'adda farmaki ya sauƙaƙa matsaloli. To ko ministan ya gamsu da yadda ya ga sojin na aikin su?
Kamar da na faɗa wajen, mun zagaya ne domin mu ga abin da ya kamata mu yi, kuma shi gwamna ya ɗau alwashin cewa duk wata gudunmuwa da jami'an tsaro ke nema zai bada. Don haka tunaninmu shine idan muka samu waɗannan ababen hawa, za mu kai jami'an tsaro wurin mu aje, so da sai su mutanen wannan gari na Hawan Duro su dawo garuruwan su da sauran wajeje. Mun bi hanya wadda ta fito da mu Mai Lalle, wadda kun gani ta da ku muka tahi, babu sawun ko ɗan adam a nan wannan waje, kuma wuri ne wanda gashi yana da albarkatu na gona da noma da sauransu, amma saboda matsi na 'yan ta'adda wurin bai nomuwa, kuma babu wani abu da ake samu. Don haka muna ƙoƙari, insha Allah za mu sa jami'an tsaro wajen domin al'umma samu su noma.
Yanzu haka dai sojin na ci gaba da kaiwa 'yan ta'adda farmaki ne ta sama da ta ƙasa. Abin jira a gani shine ranar da za a kama Turji da hannu. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a yayin da tababa da rashin tabbas suka mamaye halin da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ke ciki, gwamnatin ƙasar ta haramta wa kafofin yada labarai sharhi dangane da shugaban. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon dogarin shugaban ƙasar Ahmadu Ahidjo, watan shugaba Ahmadu Ahidjo kenan na Kamaru, da kuma shi Paul Biya dangane da lamarin, kuma ga yadda zantawarsa ta gudana.
Kaftin Isa Usman, shin me ya kawo wannan jita-jitar da ta mamaye kafofin sadarwa cewa shugaba Paul Biya ya mutu?
To, abin da ya kawo jita-jitan, ya tafi. An saba ganin shi a Geneva, a nan yake sauka. To, ya je Olympic, bayan Olympic ya je China. Da ya dawo daga China kuma shiru. Normally zai je United Nations, ba ci shi ba. OIF, Francophonie.
Ƙungiyar ƙasashe renon Faransa.
Faransa bai je ba. To, shiru. To, sai rumour aka fara cewa a bai da lafiya, a yana military hospital a Paris, a na haka haka. To, hakan nan dai shiru, ba abin da aka faɗa.
Wannan ne dalilin da ya sa aka fara jita-jita.
Kuma ya yi wata ɗaya kuma shiru, ba wanda ya san inda yake.
To amma kaftin, lokacin da aka gan shi a wannan taro, an gan shi cikin ƙoshin lafiya, yana ta hada-hada.
To, na shekarun da za faɗa, amma ciwo hakan nan kan ba a sani ba. To, su kasan 93 ne ake faɗa, shekara 93.
Shine asalin shekarunsa.
93 ne da ke tsammani.
Da yake kayi aiki da shugaba na farko Ahmadu Ahidjo kafin ka zo ka yi aiki da Paul Biya. Ya za ka kwatanta mana shugaba Ahidjo?
To, shugaban Ahidjo na yi aiki da shi less than kai shekara 2 ba. 1981 na fara, aka kai ni presidency bayan su course na protection da na yi. To, November 2 ya yi retiring, ya ce ya bari. Da ya bari bayan ne sai ya bar ni da Paul Biya. Na yi continue da Paul Biya. Mu dama mu biyu ne ADC ne. Sai Paul Biya ya riƙe ni, ya ce yana so ya yi aiki da ni.
Me za ka faɗa musu a kan shi?
To, wannan dottijo dottijo ne. Wato shi problem ɗin shi Cameroon nan ne rayuwan shi. Yana son maganan Cameroon, komai Cameroon, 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 Cameroon. To shi ne ba rana ba dare, kuma gaskiya ya yi ƙoƙari, ya yi aiki har da kanshi ya ce ya yi resigning, ya isa.
To ya za ka kwatanta shi Paul Biyan?
To, Paul Biya da kanshi ai ya daɗe da yawa ƙarƙashin Ahidjo. Paul Biya nan tun 1962 ya dawo daga Faransa. Abokinsa na nan, Ahmadu Hayatu Yariman Garwa, an Garwa shi ne ya haɗa shi da Ahidjo. Sai Ahidjo ya ɗauke shi a presidency as advisor. To, tun sa'ilin ya tashi yana aiki da Ahidjo nan har ya dawo prime minister. To, Ahidjo ya ce shi ne magaji.
Kuma haka iya ba shi mulki.
Ko hakan nan da ya yi announcing, ya ce ya bashi, kowa ya bi shi, kowa ya shirya komai haka.
Kun taɓa tunanin cewa zai kwashe waɗannan shekaru 42 a karagar mulki?
Babu. Wallahi sa'in da ya zo, ya zo da niyan aiki mai kyau. Don ko su abin da demokrasiya sai masa shi a ƙara mishi wannan haka baya so. Ko appointment ne daidai sa'ilin. In aka kawo zai duba ina ɗan Adamawa, Ina ɗan kudu, ina ɗan Bamenda, ina ɗan haka yake balancing abin ya zo da ƙoƙari daidai sa'ilin kam.
Kaftin Isa Usman, mun gode sosai da wannan ziyara da ka kawo mana muka tattauna.
To, ni ma na gode muku sosai.
To madalla, sai kuma maimacin kanun labaran da muka ji. Mun ji cewa Najeriya hukumar tattara bayanan sirri kan abin da ya shafi kudade ta ce abin damuwa ne yadda makamai ke kwarara zuwa ƙasar daga Libya. Ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Amnesty ta ce ana samun karuwar yanke hukuncin kisa a wasu ƙasashe a daidai lokacin da ƙasashen Kenya, Gambia da Zimbabwe ke shirin kawo ƙarshen yanke irin waɗannan hukuncin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da hare-hare da Isra'ila ke kaiwa dakarun kiyaye zaman lafiya a Lebanon, inda ta ce hakan karan tsaye ne ga ayyukan ko kuma dokan ayyukan jin kai ta duniya. Haka kuma wata majiya ta kusa da ƙungiyar Hezbollah ta watan ta ce babban hafsan tsaronta Wafik Safa shi ne Isra'ila ta nema a munanan hare-haren da ta kai Beijing, watan babban birnin Lebanon kenan, a jiya Alhamis.